To kamar yadda watakila wasu ku suka ji cikin labaran duniyar, ministocin harkokin wajen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda sun amince da tsagaita wuta a gabashin Congo mai fama da rikici. Ana kallon yarjejeniyar wadda Amurka da Qatar suka shiga tsakani a matsayin matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekara 30 ana gwabzawa. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Babba.
Duk da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar, har yanzu akwai abubuwa da dama da suka shige wa mutane duhu. Ɗaya daga cikinsu shine yadda Congo da Rwanda da kuma Amurka za su tabbatar da cewa gwamman ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke ayyukansu a gabashin Congo sun amince da kuma aiki da yarjejeniyar da aka cimma. Sa'o'i kafin a cimma yarjejeniyar, ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi ta kai hari wani sansanin 'yan gudun hijira, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 10. Akwai wasu yankuna da dama da babu tabbacin yarjejeniyar za ta yi aiki, da kuma batun yadda Rwanda za ta janye sojojinta daga gabashin Congo. Rwanda ta ce za ta janye sojojinta ne idan har aka kashe mayaƙan da ke ɗauke da makamai waɗanda ke samun goyon bayan Congon. Ba a san irin girman damar samun ma'adanan da Congo ta bawa Amurka da har ta kai ta shiga tsakani don tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiyar da Amurkan ta shiga tsakani ba. Yayin da rayuwar mutane da dama ke cikin haɗari da kuma ma'adanai da dama da ke da mahimmanci wajen amfani da su a fasahohin zamani. Samun zaman lafiya mai ɗorewa a Congo abu ne da kowa ke so. Amurka da Qatar ne da suka shiga tsakani da har aka cimma yarjejeniyar bayan da 'yan tawayen M23 waɗanda ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace sassan Congo da dama a farkon shekarar nan. A ƙarƙashin sharuɗan yarjejeniyar da aka fara yi, dakarun Rwanda ba za su fice daga ƙasar ta Congo nan take ba. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta samu damar haƙar ma'adanai da dama daga Congo a ƙarƙashin yarjejeniyar.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To har yanzu dai muna kan batun tsaro a nahiyar Afirka. Masana lamuran tsaro sun bayyana cewa kashi 70 cikin 100 na hararen da ƙungiyar IS ke kaiwa a duniya yanzu tana kai su ne a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Hakan na faruwa ne bayan da ƙungiyar ta fuskanci koma baya a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Afghanistan, inda ta samu asali sakamakon gamayyar ƙasashen sun fatattaki mayakanta. Ƙungiyar ta IS mai alaƙa da Boko Haram da sauransu ta sha ƙaddamar da munanan hare-hare a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda galibinsu ta kai su ne kan sansanonin sojoji. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Yayin da aka cika shekara 11 da kaddamar da daular da ƙungiyar ta yi, a yanzu kusan kashi 90 cikin 100 na hare-haren da ƙungiyar ke ikirarin kaiwa a duniya tana kai su ne a nahiyar Afirka. Hare-haren da masana lamuran tsaro suka ce sun karu da kashi 70 cikin 100 a shekarar 2024 da ta gabata. Kungiyar na amfani da hare-haren da take ikirarin kaiwa daga reshen ta na Najeriya da tafkin Chadi da reshen yankin Sahel da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma na Mozambique da Somalia wajen yada farfagandar ta. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne akan lamuran tsaro a nahiyar Afirka.
Ƙungiyar ISIS ba zuwa ta yi ta kafa wata ƙungiya sabuwa mai zaman kanta a Afirka ba. A'a, ƙungiyoyi ne waɗanda suke dama suna wanzuwa a waɗannan gurare suka mai da su ƙawayensu. Kamar kaga a ɓangaren tafkin Chad, ai Boko Haram ɗin ce dai da muka sani, su ne dai ƙungiyar ISIS ɗin ta zo ta mai da su ƙawarsu ta canza musu suna. Haka ma ya faru a Sahel ɗin, haka ya faru a Congo, haka ya faru a Mozambique, haka ya faru a Somalia.
Barista, menene ma yasa waɗannan sauran ƙungiyoyin suke saurin amincewa da manufofi na ita wannan ƙungiya ta ISIS?
Dama ƙungiyoyi ne da suke da'awar cewa jihadi suke yi. To kuma sai suka ga Larabawa sun zo waɗanda ake gani kamar daga gurinsu addini ya zo, za su goya musu baya. Suna ganin in suka shiga irin wannan ƙungiyar za su samu yardar al'umma tun daga Larabawa ma sun yarda da su. Sannan a cikin irin ƙungiyoyin nan masu ilimin addini, musamman ilimin fiƙihu, 'yan kaɗan ne. 'Yan waɗanda suka ɗan yi karatu a cikin ISIS su dinga ba su fatawa akan abin da ya shafi fiƙihu, su kuma suna amfani da shi.
A wata 6 na farkon wannan shekara, reshen ƙungiyar na IS a yankin arewa maso gabashin Najeriya da kuma yankin tafkin Chadi sun kasance mafi tasiri a tsakanin dukkanin rassan ƙungiyar na duniya. Masanin tsaron ya bayyana abubuwan da suka sa ƙungiyar ke ƙara ƙarfi tare da ba da shawarar ɗaukar matakan kare lagonta.
Ita ƙungiyar ISIS lokacin da ta yi kafa abin da ta kira daula a Iraki da Siriya, ai akwai guraren da akwai man fetur ma. Saboda haka sun ɗebi kuɗi sosai a lokacin nan domin sun sayar da man fetur sosai. Yanzu misali sukan yi amfani da abin da ake kira cryptocurrency, wato wannan kuɗin na intanet. Sannan kuma a baya akwai 'yan Najeriya da aka kama a haɗaɗɗiyar Daular Laraba, wannan kuma kuɗi ake zuwa a danƙa musu, su kuma sai su kirawo wakilansu da ke Najeriya su ce mai suna wane zai zo ya karɓi kuɗi, ba tare da su masu canjin sun san cewa waɗannan wakilan Boko Haram suka ba wa kuɗin ba. Suna aika aikansu ne a inda zaka ga cewa wato iyakoki ne, talauci ya yawa a gurin, babu alaƙa mai ƙarfi da gwamnati, ba sa maganin kansu a matsayin 'yan ƙasashen da suke. Kusan yanzu kashi 60 zuwa 70 ɗin duka hare-haren su na kowace shekara Afirka ne. Na farko dai in ka kula a Iraki da Siriya, ƙawance aka yi, ƙasashe daban-daban suka yi ta lugudan wuta, suka ci ƙarfin ƙungiyoyin sosai, ɗan kaɗan ne saura a cikinsu. To kuma daga nan sai a fara amfani da hanyoyi na ilmantar da mutane kada su shiga irin wannan ƙungiyoyi, ƙoƙarin samar wa mutane sana'a, a tabbatar da tsaron iyakoki domin a rage shigowar ƙwayoyi da mayaƙa zuwa ƙasashe, da kuma tabbatar da cewa an ƙarfafa alaƙar gwamnati da al'ummun da suke iyakoki.
A 'yan watannin nan dai misalan hakan sun fito karara, inda ƙungiyar ta yi kirarin kai irin waɗannan hare-hare a sansanonin soja a Najeriya tare da kashe da dama daga cikin sojojin da kuma yin awon gaba da makamansu, inda galibin lokuta hare-haren kan rutsa da fararen hula da ba su je ba ba su gani ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To bari mu taɓo batun siyasa a Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilin da ya sa Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mukamin shugabancin jam'iyyar a wani yanayi na bazata. Tuni da aka amince da saukar tasa tare da naɗa Dr. Ali Bukar Dalori a matsayin wanda zai riƙe mukamin kafin a kai ga zaɓen wanda zai maye gurbinsa. Mutane dai sun yi zargin ruwa baya tsami banza ko kuma dai da walakin goro a miya, amma uwar jam'iyyar ta yi watsi da wannan hasashe. Bala Ibrahim shine daraktan yada labarai na jam'iyyar ta APC, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa takardar murabus daga aiki, kuma ya nuna godiyarsa ga shugaban ƙasa da sauran 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya da ma'aikata da kowa dai waɗanda aka yi aiki tare. Ina kuma fatan cewa jam'iyya za ta ci gaba da samun nasarori irin waɗanda ta riƙa samu a lokacin da yake jagorantar ta.
To waɗanne dalilai suka kai shi ga ajiye wannan mukami nasa na shugaban jam'iyya na ƙasa?
To babban dalili ne da ya ba da shine batu na kiwon lafiya. Ya nemi a amince ya sauka daga kujerar saboda ya mai da hankali wajen kula da lafiyarsa. Duk mutumin da ya haura shekaru 70 to dole ne ya yi taka tsantsan domin kula da lafiyarsa, ya ga cewa dai tafiya ta yi kyau. Kuma alhamdulillahi shugaban ƙasa ya amince, 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya sun amince, kowa ya amince da cewa eh, wannan ya yi daidai, ya je ya kula da lafiyarsa, yayin da jam'iyya kuma za ta mai da hankali wajen yin abubuwan da za su ƙara ƙarfafa ta da samun nasara a zaɓuɓɓuka na gaba.
To sai dai kuma ana zargin saukar tasa ta tilas ce wadda ba ta rasa nasaba da yawan karɓar ungo-ungo da ake zarginsa a kai.
To idan kana riƙe da mukami a Najeriya, musamman ma ko mukami da ya shafi siyasa, irin waɗannan zarge-zarge dole ne ka riƙa jin su, sai dai ka yi haƙuri da su. Duk abin da ba a tabbatar da shi ba, bincike bai tabbatar da shi ba, babu wata hujja ƙwaƙwara da ta nuna haka. Idan aka zargi mutum da shi, to zato ne, wanda kuma zato zunubi ne ko da ya tabbata gaskiya. Babu wani bincike kawo yanzu da ya nuna cewa wannan na daga cikin dalilan da ya sa ya yi murabus. Ya dai ba da dalili na kiwon lafiya, kuma an amince da wannan dalili.
To wane shiri aka yi domin samar da wanda zai maye gurbinsa?
To dama jam'iyya tana da kundin tsarin mulki, kuma kundin tsarin mulkin nan ya yi tanadi ga yanayi irin wannan. Yayin da aka ce shugaba ya sauka daga kujerarsa, to dama yana da muƙaddasai guda biyu, da muƙaddashi na arewa da muƙaddashi na kudu. To muƙaddashi na yankin da shi shugaban ya fito shi zai riƙe kujerar na riƙo har sai lokacin da aka zaɓi wani. To a wannan hali muƙaddashi na arewa, tunda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito daga arewa ne, muƙaddashi na arewa wanda shine Bukar Dalori shi zai riƙe wannan kujera na wucin gadi har sai lokacin da aka yi wani zaɓe, kuma hakan aka yi.
To kenan a iya cewa wannan mukami mai yiwuwa ya koma gurbinsa da aka sani da na shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya?
To ba abin da ba zai iya faruwa ba, tunda dai ita jam'iyya tana aiki ne da kundin tsarin mulki, kuma ana bin kundin nan gwargwadon iko.
Ba za a yi masa karan tsaye ko kuma a yi wani abu saɓanin haka ba. To duk abin da za a yi wanda ya shafi tsari na gudanarwa, in za a sauya shi sai an je babban taro na ƙasa na jam'iyyar wanda nan gaba za a yi. Ya rage ga wannan babban taro ya amince da cewa a mai da kujerar yankin da yake a da, wato arewa maso tsakiya, ko kuma a bar kujerar a yankin arewa maso yamma inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito.
Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke tare da ku cikin shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farko kun ji cewa yau ake jana'izar manyan kwamandojin sojin Iran da masana kimiyyar ƙasar da aka kashe a hararen Isra'ila a farkon watan nan. Yanzu sai filin Gane Mana Hanya. Ciwon kai lalura ce ga ɗimbin mutane a duniya, wasu ma ba tare da sun san takamaiman nau'in da ke damunsu ba. Wasu lalurorin ƙwaƙwalwa a cewar ƙwararru na farawa ne da sigar ciwon kai. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce rashin ilimin ciwon kai hatta a tsakanin jami'an lafiya wani babban tarnaƙi ne wajen ganowa da magance shi. Jama'a dai ba sa ɗaukan ciwon kai a matsayin wata babbar lalura, tunda ciwo ne da baya kisa kuma ba a yaɗa shi. Amma yana iya hana sukuni, ya hana aiki ko zuwa makaranta. Kai yana iya ma hana, wato yana iya zama alama ta wani babban ciwo mai buƙatar ɗaukin likita cikin gaggawa. A filinmu na Gane Mana Hanya, Madina Ɗahir Mai Shanu ta tattauna da wata likitar ciwon kai, Dr. Jamila Aliyu Dikko, kuma ta fara da tambayar ta ko me yasa ta zaɓi mayar da hankali kan fannin ciwon kai.
Ni dai dalilin da na mai da hankali wajen ciwon kai zalla saboda na ga cewa matsala ne da yake damun al'ummarmu sosai, kuma abu ne da yawanci ba a gane kanshi. Za ki ga mutane sai su ta shan magani ba su san asalin me ke faruwa ba, kuma dai ciwon kai abu ne da bai kamata ana wasa da shi idan yana samun mutum kullum ba. Kuma dai ni ma ina fama da ciwon kan nan, shi yasa sai na dage na ƙwarance a wajen kula da masu ciwon kai.
To faɗa mana bambance-bambance tsakanin ciwon kai.
Ciwon kai dai suna da kala sun kai 300 adadinsa. Saboda haka akwai ciwon kai wanda yawanci yana zuwa daga saman kai, akwai ciwon kai wanda yana zuwa daga tsakiyan kai ne, akwai wanda daga ta gefe ne, akwai wanda ma ta fuska, tunda fuska ma shi ma yana cikin kai. Amma yawanci ciwon kai yanda mutane ke tunani wani lokaci in yayi yawa ba wai yana zuwa daga cikin ƙwaƙwalwa ne ba. To amma kuma yawanci wanda muke gani yau da gobe yawanci suna zuwa ne akwai migraine ko tension headache, akwai kuma cluster headache. To yawancinsu ba wai akwai wani abu a cikin ƙwaƙwalwa ne mai ba da damuwa da ke faruwa ba, amma dai suna da matukan zafi kuma yana damun mutane. To kuma akwai ciwon kai wanda yana zuwa saboda matsalan ido ne, akwai wanda yana zuwa saboda hawan jini, akwai wanda yana zuwa watakila mutum yana da infection ne, so zai zo da ciwon kai, ko kuma a wani lokacin akwai wanda yana zuwa saboda akwai abu a cikin ƙwaƙwalwa wanda muke kira brain tumor. To kun ga akwai dalilai da yawa na samun ciwon kai. Shi yasa yake da kyau in mutum yana yawan ciwon kai ya je a duba a san wanne ne yake da shi. Amma dai waɗanda muka fi gani shine kamar migraine, wanda dama dai matsala ne ta ƙwaƙwalwa, kamar kwakwalwar mutum ya ɗan yi sensitive haka, baya son duk abin da zai sa baya cikin balance in shi, kamar rashin bacci ko rashin cin abinci yanda ya kamata, ko idan yanayi ya canza lokacin zafi ko kuma lokacin sanyi. To sannan kuma akwai tension headache wanda shi ma mukan gani. To yawanci shi saboda wahala ne. Zaka ga yawanci bayan mutum ya tashi ya je aiki ya gama komai, da yamma sai kanshi ya fara ciwo saboda wahalar rana da wahalan aikin da ya ranar. To sai kuma akwai cluster headache wanda yana da matukan zafi, masu yi suna ji kaman za su yi hauka ma saboda zafin shi. To shi yana zuwa haka ne kwatsam, kuma in ya zo mutum wajen awa 1 zuwa awa 3 zai ji ba daɗi, yana da zafi sosai kamar ya buga kanshi. To shi ɗin.
Ba mu san me yasa har yanzu yake faruwa ba, amma yawanci yana zuwa yanayi yanayi ne. Zaka ga mutum zai yi kaman sati 2 3 kullum yana yi, sai kuma ya ɗauke, sai wata shekara wajen same time da ya zo wancan bara ɗin zai ƙara dawowa haka. To su ne dai su ukun nan muka fi gani.
So akwai ciwon kan da ba matsala ba ne?
A gaskiya eh, ba kowane ciwon kai ne hankalinka zai tashi ba ko ya zama wani matsala. A misali, akwai ɗan ciwon kai da za ka yi watakila ranan ka gaji, baka samu ka yi bacci mai kyau ba, ba ka wani ci abincin arziki ba, za ka ga dai kaman gaba ɗaya kanka yana ɗan ciwo, amma ba wai irin wanda zai hana ka yin abu ba. Ciwon kan kuma da muke damuwa da shi, wanda za mu ce shi ya kamata da gaggawa mutum ya je asibiti, shi ne wanda kawai kana zaune kwatsam za ka ji kaman an naushe ka a bayan kai. Saboda gaskiya wannan yawanci yana nuna cewa a cikin ƙwaƙwalwa akwai wayannan jijiyoyin. To in ka ji ciwon kai kawai kwatsam kamar an naushe ka, gaskiya yakan nuna cewa kamar sun fashe ne. To ya kamata mutum ya je asibiti da wuri. Ko kuma idan mutum yana yawaita ciwon kai, yau tana nan gefen, gobe tana can gefen, kuma ya ƙi ya ƙare, to muna ba da shawara mutum ya je asibiti gaskiya. Ko kuma mutum yana ciwon kai tun yana nan yanda yake har kaga ya zo ya fita hayyacinsa, to wannan ma ya kamata da gaggawa mutum ya je asibiti. Ko kuma ciwon kai da mutum yana yi ya yi ta amai amai ya ƙi tsayawa, to shi ma muna ba da shawara mutum ya yi maza maza ya je asibiti a duba shi.
Ta yaya mutane za su iya gane me ciwon kan da suke fuskanta ke nufi?
Kaman maganan da na yi da na ce akwai guda uku da muke yawan gani. To shi migraine a yawanci gefe ɗaya na kai ke ciwo, kuma za ka ji kaman ana sara ma abu a kai haka. Kuma gaskiya yana da zafi sosai, don har wani lokacin zai hana ka yin abu. Za ka so ka zauna kawai a ɗaki mai duhu, baka so a ma magana, kuma wuta yana sa ciwon ya ƙaru. To shi kuma tension headache za ka ga kamar an sa abu an ɗaura kan nan haka yake yi. Shi kuma shi ma dai wani lokacin zaka ji kaman baka son ka yi komai, amma dai bai cika hana ka yin abu ba, amma shi ma akwai naci, yana nan kaman an ɗaure. To shi kuma cluster headache, kamar yadda na ce ɗazu, yana da matuƙan zafi. To wajen idanuwa zaka ji kaman ana caka ma wuƙa mai matuƙan zafi, ba za ka iya komai ba. Yawanci mutane masu cluster headache ba sa iya zama waje ɗaya, suna sama ƙasa su dai samu su ji sauƙin wannan ciwon kai. Kuma yakan zo da ido na ruwa ko ido yayi ja yayi ƙarami, to cluster headache kenan.
To da yake kin yi maganan ido, akwai alaƙar ciwon kai da masu matsala a ido?
Akwai, amma fa ba yanda ake tunani ba. Saboda kusan kowa sai a ce kai, ciwon kankan nan yayi yawa, ka je a duba idonka. Kuma yawanci in aka je aka duba ido, watakila a ce akwai ɗan matsala kaɗan, amma fa yawancin ciwon kai ba don matsalolin ido ba ne. Idan mutum yana yawaita ciwon kai, yawanci akwai wani abu daban da yake faruwa da yake sa shi ciwon kan nan, ba lallai idon nan ba ne.
Ta ya zai gane to yana da alaƙa da ido?
Wani lokacin idan dama kamar mutum ya lura ko an gaya mishi cewa in yana karatu yana ɗan mammatsa ido baya gani da kyau. A misali, in ya je aka yi mishi test aka ba shi tabarau, a misali, ya ga ciwon kan yayi sauƙi, to yawanci dalilin kenan. Amma in kuma ba wani matsala da ido, yanda na faɗa da, kamar idan mutum na ciwon kai sai ya ga kamar haske na damun shi ko baya gani da kyau, wannan yawanci saboda ciwon kan ne idan yake yin haka, ba wai a dalilin ciwon ido ne ya sa kanshi yake ciwo ba.
To mun san cewa a al'ummar mu so yawan lokuta akwai magunguna da muke sha da mun ji ciwon kai kawai za mu ɗauka mu sha. To waɗanne magungunan ciwon kai ne mutane suke yawan sha da bai kamata su sha ba?
Wannan tambayan naki gaskiya it's very important. Kuma da yake zaka iya zuwa kawai ka siya. Akwai magunguna da yawa da mutane suke sha in suna da ciwon kai da bai kamata su sha ba gaskiya. Ala misali, akwai wani magani sunan shi Cafergot. To dama dai ana amfani da shi tun a da ma migraine ne. Amma a yawancin ƙasashe na Turai yanzu an daina amfani da shi saboda an ga yana da dai ɗan matsala wajen zuciya, yakan ja matsala. Sannan kuma akwai wasu magunguna masu ƙarfi da an hahhaɗa su codeine ne da su Nurofen ne su Panadol, duk an hahhaɗa a ciki. Za ki ga wasu a kullum sai sun sha saboda ciwon kai. Saboda kana zaman yau da gobe dole ka yi harkar rayuwa, so sai su sha.
Saboda haka yawanci irinsu in suka zo wajena sai na sa sun daina sha gaba ɗaya don mu gane asalin ma me ke ja musu ciwon kai. Saboda shi yawaita shan maganin yana sa ma mutane wani ciwon kai daban wanda a turanci muna kiran shi medication overuse headache. To shi yana da matukan wahalan treating, so sai mun gyara wannan sannan sai mu duba menene ma asalin ciwon kan da suke da tun farko.
Panadol da paracetamol fa, su ma yawan shan su akwai matsala?
Gaskiya idan mutum yana yawanta shan Panadol da paracetamol kuma kai mai ciwon kai ne, in kana sha ya fi kwana 15 a wata, ka kai wata 3 kana sha, gaskiya yawanci yana ba mutane wannan medication overuse headache ɗin da na gaya miki. Shi medication overuse headache matsala ce da ake yawan samu saboda shan maganin ciwon kai. Idan kana sha kullum ya kai kwana 15 a wata kuma kana ya kai wata 3, gaskiya yawancin mutane masu ciwon kai na samun shi. Kuma shi wannan matsala shine a kullum idan kuma baka sha wannan paracetamol ɗin ba sai ka yi ciwon kai. In kuma ka sha wannan paracetamol ɗin zai ɗan rage ciwon kan nan, amma fa zai dawo. Mutum ba zai iya rayuwa ba tare da magani ba saboda ƙwaƙwalwa ya riga ya saba da shi, saboda haka zai ta tambayan wannan maganin, kuma tambayan shi shine wannan ciwon kan da mutum zai ta yi kullum.
To Dr. Jamila, ko ciwon kai na da alaƙa da tsufa ne?
Ciwon kai ai ba za a ce ko yana da alaƙa da tsufa ba, saboda zai iya samun kowa da kowa. A wanda ma muka fi gani yawanci matasa sun fi zuwa kaman wajena da batun ciwon kai. Yawanci idan mutum ya manyanta bai cika yin ciwon kai ba, amma fa akwai migraine wanda wasu baya fara musu sai al'adansu ya ɗauke gaba ɗaya, menopause. Amma idan dai mutum ya manyanta kuma yana yawan ciwon kai, gaskiya ba ma wasa da shi, kuma muna cewa ya je asibiti da gaggawa saboda a duba, saboda ba abu ne da muke gani sosai haka nan ba.
To a makaranta kin karanci fannin ciwon kai ne zalla?
To da farko dai na yi karatu a kula da cikin jikin mutum gaba ɗaya. To da na gama wannan sai na zo na zaɓa fannin kula da ƙwaƙwalwa da kuma ƙashin baya. To a cikin wannan fannin ne sai na ƙwarance a wajen kula da ciwon kai.
To ta yaya kika fara yaɗa videos a shafukan sada zumunta?
Abin da ya sa na fara yaɗa waɗannan videos ɗin nawa a shafukan sada zumunta shine lokacin da aka yi COVID. Na ga dai abin ba daɗi yanda ana ta yaɗa labaran ƙarya kan COVID da kuma abubuwa dai da ke faruwa, cututtuka. To sai na ga cewa ya kamata dai a ce in fara saboda dai in nuna ma mutane ga amintaccen abubuwa akan cututtukan da ke faruwa. To a lokacin na ɗan fara kaɗan kaɗan amma ba kan ciwon kai ba. Ina dai yin abubuwa kala kala, hawan jini ne, ciwon mata, ciwon maza. To sai da na dawo Najeriya a shekara 2023 sai na fara ganin masu ciwon kai. To idan suka zo ganina, a yawanci sai su ce kai a rayuwansu ba a taɓa musu bayani sun gane abin da ke faruwa ba. Don Allah me yasa ba na sa fuska na ne a safukan sada zumunta ina ma mutane bayani, saboda sun gamsu kuma har sun ji sauƙi da na musu bayani sun gane me ke faruwa. Shine dai na ce to bari dai in fara in gani, tunda na san matsala ne da yake damun mutane da yawa, kuma wani lokacin kawai za a ce ka sha Panadol, ka sha kaza, ko a ce ma gashi gashi. To shine nake bayani in nuna ma mutane akwai fa abubuwa kala kala da ke jan ciwon kai, kuma akwai wanda zaka iya gani da za su ma bayani, su duba ka, su gaya ma asalin menene yake sa ka ciwon kanka.
To wace shawara zaki ba mutane game da ciwon kai?
Idan kawai kana zaune kwatsam ka samu ciwon kai, kamar an buga ma kai, ko ka fita hayyacinka, ko amai ya ƙi ya tsaya ga ciwon kai, to ya kamata a hanzarta a je asibiti.
Dr. Jamila Aliyu Dikko, wata likitar ciwon kai a Najeriya kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa hamshakin attajiri kuma ɗaya daga cikin mutum mafi arziki a nahiyar Afirka, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata rasuwa. Ya rasu a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan fama da rashin lafiya, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya shaidawa BBC. Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu yana da shekaru 94. Ya kuma bar matansa da 'ya'ya da jikoki da dama. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Amin summa amin. To babban labarin a shafin intanet na cewa abin da ya sa Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa, in ji APC. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Aisha Sharif Baffa wadda ta tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti.
Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi.